وما أمروا إلا ليعبدوا الله مخلصين له الدين حنفاء ويقيموا الصلاة.
أعوذ بالله من العابدين الرجيم. أعوذ بالله من الذي هو أول من أصلها في السماء. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Abinda za mu yi karatu a kai yau, insha Allah, shi za mu karatu a wannan littafin, babban littafi, Qawaid Salat. Kuma cikin ainihin wannan littafi za mu ɗauki ɓangaren babin farillan sallah ne, insha Allah, mu yi karatu a ciki. Ba zan faɗa daidai, Allah ka ba mu lada, kuskure Allah ka yafe mana. Allah ka sa ya amfani mu duniya lafiya. Wannan wato littafi mai girma wanda yawanci za ka ce ƙawa'idi sai ɗauka mutane su ɗauka kamar littafi ne wanda ƙaramin littafi, babban littafi ne. Duk inda malami kai babban bunƙasan karatunsa, insha Allah za ga ya fara da wannan littafi mai girma. Kuma mutum ya fara da wannan littafi zai ga addini tun yana ƙarami suna fahimci addinin sosai. Don insha Allah za mu yi karatu a cikin babin farillan sallah. Kamar yadda za mu fara, muka fara bismillahir rahmanir rahim, babu fara'il salat. Wannan babu zai ga mana farillan sallah. Wato idan ka ce farillai a sallah ko farillai a azumi ko farillai a zakka ko a wasu abubuwa na addini, ana nuna fa duk abin za a faɗa a kan farillan na fa yana da muhimmanci, yana da girma, wanda in ka bar farillan fa to kusan wannan abu fa ya ruguje. To saboda haka a sallah za ka ce ga farillai, a alwala ma za ka ce ga farillai, a zakka ko a aikin haji. To wa'innan nan kuma suna da ƙarfi a cikin wannan tafiya ɗin. To a sallah, farillan sallah wani sun magana kansa, wato wa amma farillin salat fa 15, farillan sallah guda 15 ne. Wani kowane guda ɗaya ciki ina da ƙarfi a cikin sallah, ina da muhimmanci, kuma ba a son guda ɗaya a ciki a sallah ka bar shi. Saboda haka wa amma farillin salat, amma farillan sallah fa 15, 15 ne. Awwaluha, a cikin 15 na farko a ciki, na farko a ciki, dukhulul waqti, shigar lokaci, in ji wasu malamai. Wasu malamai ce kuma haɗuwar lokaci, ma'ana duka dai magana guda ɗaya ne. Ma'ana sallah ba za a yi sallah ba sai in lokacin sallah ya yi. Kamar yanzu wani ƙarfe 10 da wani abu, za mu tafi sallah azahar yanzu ba, saboda lokaci bai yi ba. In mun sallah azahar yanzu, sallah bai yi ba, saboda ka'ida sai lokaci ya yi. Da ayan Alƙur'ani mai girma a wancan wata sura Allah ya ce mana, "Inna salata kanat alal mu'minina kitaban mawquta." Lalle sallah ya kasance ga mu'minai lokacin abin sani. An san lokacin sallah asubahi, an san lokacin sallah azhar, la'asar, magriba, isha, duka su kowanne da lokacin sa. Saboda ka bar lokacin sallah yayi to ka yi sallah, farillai na cikin sallah. Sai yasa a cikin babin farillai sai aka kawo lokaci. In lokacin sallah bai ba kai sallah ba shi. Dole mu yi haƙuri, mu riƙa barin lokacin sallah yayi, sannan kuma mu yi sallah. An tambayi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah, wani aiki ne fi mafi da shawar Allah? Yace, "As-salatu fi awwal waqtiha." Yin sallah a cikin farkon lokaci. Kaga ashe babban lokaci yayi, ashe ba ƙaramin muhimmanci ne da girma ki ba. To a cikin farillan sallah wannan shi na farko, farin farilla ne. Wa tuhuru, sai tsarki. A cikin farillan sallah akwai tsarki. Wani sallah ba zai yiwu kawai baka da tsarki, ma'ana jikinka akwai janaba ko jikinka akwai fitsari ko bayan gida, kawai je kama sallah. A ba zai yiwu ba. Dole sai ka kawar da waɗannan najisa ɗin. Sannan kuma kafin ka yi alaula, sannan kuma ka zo ka tsaye da sallah. In kai sallah ba tsarki, ba sallah. Sai aka mace ta da haila, a jinin biki ne, sai an kawar da wannan ake sallah. Shi yasa a cikin farillan sallah akwai wa duhu, tsarki, tsarkin gangan jiki, tsarkin sutura, tsarkin da za ka yi sallah. A sallah wannan farilla ne. Wannan ya sai niyya. In mutum zai sallah ba zuwa kawai zai ci sallah, a'a, akwai muhallin lokacin niyya. Sai kafin ka yi sallah akwai niyyan wannan sallah za ka yi shi. Kuma ana yin sallah ana kulla shi a cikin zuciya ne. Mutum yau da baki kawai ce a misali zai sallah zuhur, nawaitu ada'a salati zuhur, in faɗe shi da baki haka, a'a.
Gashi niyya ko a zuciya za ka ƙulla shi, ka furta shi a cikin zuciyarka. In azuhur ne, ka ƙulla nawaitu ada'a salati zuhur farallu. In tare da liman ne, ka ce iktida'i bil imam, amma duka a cikin zuciya za ka ƙulla shi. Saboda haka niyya ana ƙulla a zuciya ne, ba ana furtawa a baki ba. To saka wannan littafi mai girma na ƙawa'idi, lallai farillan sallah sun zo a cikin wannan jeri ɗin. Niyya a ƙulla zuciya farillun farilla ne. Wa takbiratul ihram, sai kuma kabbarar harama. Idan ka ƙulla niyya ɗin nan, to lokacin da ka ce Allahu akbar, to a cikin kabarorin sallah gaba ɗaya, wannan kabarin shi kaɗai ne farilla. Duk sauran kabarori sunna ne. An gane? Kabbarar ruku'i na miƙewa, sami Allahu liman hamidahu, akan ka je ka kafa goshi a ƙasa na sujada, ka dawo da miƙewa, duk waɗannan sunnoni ne. Ainihin kabbarar harama ce lokacin ka ƙulla niyya da ka ce Allahu akbar a kabarori gaba ɗaya, wannan shi kaɗai ne, wato shi ne farilla. Saboda jama'a mu gane da wannan, muka kiyaye da wannan. Ma'anar kabbarar harama shine lokacin ka ce Allahu akbar ɗin nan, ka haramta ma kanka cin abinci, ka haramta ma kanka shan ruwa, ka haramta ma kanka surutai da komai, shi ma'anar kabbarar harama. Lokacin niyya ka ce Allahu akbar ɗin nan, to lallai komai da kake yi a bayan sallah ka dakatar da shi. Yanzu abin da shafi na sallah ne kawai za ka gudanar. Su karance-karancen da ya shafi na sallah shine kaɗai ke gabanka. Ba maganan ci, ba maganan sha, ba maganan surutai. An gane? To shi kanshi kabbarar harama ɗin a sallah farilla ne. Wal qiyamul laha, sai tsayuwa lokacin ka ƙulla aniyanka da ka ce Allahu akbar ɗin, to tsayuwa don yin wani kabbarar shi ma a sallah farilla ne. Kuma ka tsaya gurgudun irin inda wato kake, shine in kai lafiyayye ne, baka da matsalan komi, wato da ƙafanka da komi ba wani matsala, to tsayuwar shi zamanto a matsayin mai lafiya. A kana da lalura wanda ba ka iya tsayuwa irin lafiyayye ba, to irin inda kake na, to irin wannan tsayuwa, a misali ka samu lalura a ƙafa, to irin inda kai tsayuwar nan, to shine tsayuwarka. Ba za ka ce dai za ka koma kai tsayuwa irin mai lafiya ba. Kai ma mai lafiya in za ka tsayuwa, ba za ka koma ka ɗingile kamar mara lafiya ba. A'a. Saboda haka in kai haka, to ka bar tsayuwa. Tsayuwan kuma ita farilla ne, ka bar farilla, ka bar sallah ke. Sai kuma wa qira'atul Fatiha, sai karatun Fatiha. Duk wa'annan Fatiha mu lura suna cikin farillai ne na sallah. Kowanne ɗin nan mai zaman kanshi ne. In mutum ya kuskure bar shi, to fa sallah gaba ɗaya ta ruguje. Sai dai in ya kai mahallin zai cire wannan raka'a ya kawo wani raka'a maimakon abin da ya bar shi na wa'annan farillai ɗin. Domin ka bar guda ɗaya a cikin sallah, to wannan raka'an fa za ka cire shi ka kawo wani, kaga sujjada ba'adi zai biyo baya kenan. Saka wa qira'atul Fatiha, karatun Fatiha farallun farilla ne a cikin sallah. Fatiha karanta ta farilla ne. Saka in mun tashi karanta Fatiha jama'a, mu tsaya mu karanta Fatiha yadda ya kamata. Domin akwai wurare da suke Fatiha wanda gaskiya muna kuskure wurin karanta su. A misali, kaga akwai waɗanda su zo karanta Fatiha, in su ce, sai su ce "Alhamdulillahi rabbil alamina." Kaga a nan kawai mutum ya bar Fatiha. Ba alhamdulillahi ne ba, alhamdulillahi rabbil alamina. Sai su ce rabbil alamina. Kaga a nan kawai mutum ya bar Fatiha. To kana barin Fatiha kuwa ba sallah. To akwai wurare suke Fatiha wanda ya kamata a matsayin na almajirai, a matsayin masu ilimi mu gyara. In muka yi gaba can, akwai wurin da za ka wasu ce "Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'inu." Kaga ba iyyaka na'budu ne ba, iyyaka na'budu. Ainu ɗin nan an ɗaure shi, ɗauri ne ke kan shi, ba na abidu ba. Sai haka sai iyyaka na'budu ko na abidu, a iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Duk in wannan wurare mu ƙoƙari mu riƙa zuwa makaranta a gyara muna. Sai can wurin ƙarshe, ghairil maghdubi, amma kuma ce ghairi maghlubi. To me maghlubi? Ghainu ɗin nan ɗauri ne ke kan shi. Kuma mu bambanta tsakanin dadun da la da da. To wai su ce wai ghairi maghdubi, dubi suke ce, du ɗin kuwa dal kenan, ba dalu ne ba. Ko ghairi maghdubi alaihim wala lale, ko wala rare. Jama'a duk mu gyara irin wurare. In mutum ya san faɗin waɗannan ba inda ya kamata ba, gaskiya fa ba sallah. Don Fatiha karanta ta farilla ne. Saka ghairi maghdubi alaihim wala dallin, ba wala rari ba.
Ko wala dallin, duk mu gyara irin wa'innan wurare. Saboda in mun ƙi zuwa makaranta mu gyara su, gaskiya za mu daɗe muna ibada, wallahi Allah bai amsawa. Saboda a ƙa'ida, wato mu san Allah kafin mu bauta masa. To ga Allah ya yalwata mu da malamai ko ta ina. Don Allah mu yi ƙoƙari mu cire girman kai, mu zo mu faɗa a gaban su, su nunnuna mana wuraren da za mu riƙa gyarawa a ibadodinmu. Sau haka a Fatiha akwai wuraren da ake kuskure da yawa. To gaskiya in ba mu zo mun gyara wuraren ba, za mu daɗe muna ibada Allah bai amsa. Don karanta Fatiha a sallah farilla ne. An gane wannan?
وذلك دين القيمة.